Ni ina ba iyalin Buhari, ke uwar gida ne da ki yadda da mijinki ya kuskure. Wallahi ki bi hanya ta shari'a ki neman mijinki da ubanku, ku ɗiya ne gafara. Wallahi waɗanga malamai ba su yi mai hishe ku ba. Ba su za ku ga hanya ba. Domin dalilin maganar su ya sa wani ya ce bai yahi ba. Eh? Ku bi hanya ta ruwan sanyi. Kuna da basira, kuna da ilimi, ku neman ubanku gafara. Akwai hanyoyi da za a bi mutum ko ya rasu. Wallahi dukiyar da kun kasanta talakawa da ta Najeriya, su wayannan malaman sun bar ilimi ne. Mu abin da a gare mu rubuce, in ka gari abu ga ubanka ka san ba na yana ba na mutane na haramun na karɓa gado. Haramun ne karɓa gado mai dan mai a duk abin da kun ka san ba naku ba na talakawa, to ku mai dan ma Najeriya abinta. Ku ci gaba da yi mai sadaka da alheri da addu'a. Yana yi wa Allah in ya ga karewarku tunda buɗa taita. Idza mata bunu adama in qada min amli illa mimmi, don Allah ba su cikin buɗatai. To yana yi wa ku dalilin dukawa ku ga Allah da tawadu'in ku ga Allah, Buhari ya samu ladar da duk zai biya masu biya ta haƙƙi ranar alƙiyama. Kuma wallahi Allah na iya haka. Wannan ita ce hanya ta ilimi, ba ta hauragiya ba. Ku durƙusa, ku durƙusa duk abin da kun san ba na janar ba ne, to ku yi ƙoƙari ku mai dan talakawa abinsu. Ku durƙusa wurin sadaka da addu'a, ku roƙi Allah ya gafarta ma ubanku. Ina fata kuna fahimta magana da. To wannan Allah yana yiwa ya sa ma Buhari kurakurai ne su kauce, dan da yawa mutum ya mutu dan wuta, bayan shekara guda da mutuwa ta ya kuma dan aljanna. Kun san dalili? Aw sadaqatul jariya. Ko da ya mutu, in ba ku misali wanda za ku ganewa, lada 1000 gare, zunubi 1000 gare. Ko lada 1000 gare, zunubi 1500 gare. Kaga ya hauna ranar alkiyama ina yi faman taqulat wa man khaffat, kaga ka'ida kenan. To sai Allah kaddare ya baddiya mata da maza suna nan suna ta aikin alheri, suna bashi, suna aikin alheri, suna bashi. Ko da shekara ta dawo, aiki ne na alheri ya koma 2000, zunubi yana ina 1000, yanzu ya zan ɗan ina dan aljanna. Wannan ita hanya ta fiƙo ta ilimi wadda za ku yadda ubanku, ba Janar Buhari ba, duk bawan Allah da ya rasu ba daidai ba, to akwai hanyar da ƴan uwa ne za su taimaka mai Allah su ya dawo daidai. To daga cikin raddul mazalim, kuma abin da kun kasan ba na kuna ba kuma yar. Wallahi ban son Buhari ya shiga wuta. Ba Janar Buhari ba, wallahi duk musulmi ba son ya shiga wuta. To amma akwai ƙa'ida ta ilimi wadda za a bi, ba ta wannan haurage waɗannan malaman ba. Har mai cewa wai a yi to ana yi to a yi maƙabala ga haƙƙi, da haƙƙi aka maƙabala. Kamar yanzu na in yi gadon ubana, ka ce wai ba aban gado in to mai maƙabala, maƙabala ba gida gare ta ba. Da to duba, ubana ya rasu na zo a raba gado, ka ce wai in to mai maƙabala raba gado. To ni dan mahaukaciya nake da maƙabala da kai. Kan mi zan maƙabala to? Kai in yi maƙabala, Allah sai ya yi ma haƙƙin talakawa dole. Da wani aya da wani hadisi zan muƙabala ne.